Allah ce duk wanda ya ji tsoro na, saboda jama'a Allah abun tsoro ne wallahi. Wanda duk yayi wasa ya rena Allah, to zai gane cewa ya rena abun da yafi ƙarfin reni. Allah ba abun wasa ba ne, Allah abun tsoro ne. Sai Allah ya ce amma zan tserar da duk wanda ya ji tsoron azabata, ya gane da gaske ne kuma yayi ƙoƙarin taka tsantsan, zan tserar da shi. Domin duk wanda ya bari Allah ya masa azaba, to Allah ya wulaƙanta shi. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita. Ya Allah, duk wanda ka sashi a wuta ka wulaƙanta shi. Allah kar ka wulaƙanta mu. Kuma Allah madaukakin sarki, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ki shiga aljanna ba zai shiga ba, sai ya shiga wuta. Kullu ummati yadkhuluna jannata illa man aba. To Allah madaukakin sarki ya ce mu ji tsoronsa kuma mu ji tsoron tsayuwa a gabansa, kuma azabarsa gaskiya ne. Inna azabi la shadid, ya ce ni zan yi azaba mai tsanani. Ba wani abin da kake nema Allah ya gaya maka wanda bai gaya maka ba, sai an ji lahira ka ce dama haka ne abin yake. A komai akwai Allah ya faɗa. Allah ba zai wa mutane fargar jaji ba. To Allah ka tsare mu. A cikin waɗannan ayoyi da muka karanta akwai wa'azi da yawa. Da farko Allah madaukakin sarki ya ce mana wa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina. Wanda duk baya da gaskiya to yafi kowa neman ayi fada, yafi kowa kuma neman ya toshe bakin kowa, saboda shi in zai yi magana ya san ba za a saurare shi ba, mai gaskiya za a saurara. To ka riƙe gaskiya. In baka riƙe gaskiya ba to za ka kullum sai dai ka nemi ayi fada. Qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina. Kuma neman ayi fada saboda baka da gaskiya halin kafirai ne. Don haka in za ka yi fada, ka yi fada da hujja, ya zama kai ka fi kowa ƙarfin hujja da fadar gaskiya. Amma kana bari hujja ta kubuce maka, to za ka nemi ayi fada ne na zahiri, ko ka nemi ka ga bayan wane. Yanzu waɗannan da suke cewa lanukhrijannakum min ardina, za mu kore ku a garinmu, da sun samu dama ba za su kore su ba.